Sashen Hausa na BBC akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Zulaiha Abubakar ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji. Isra'ila ta ce mummunan harin da ta kai kusa da Khan Yunis a zirin Gaza ta kaddamar da shi ne musamman saboda babban kwamandan sojin Hamas. Siriya ta shaida wa makociyarta Turkiyya cewar daidaituwar dangantaka tsakanin su za ta dogara ne kan janye dakaru daga yankunanta. A Somaliya kuwa, jami'an tsaro sun ce wasu fursunoni biyar da ake zargin 'yan ƙungiyar Al-Shabab ne tare da wasu masu aikin gadi sun mutu lokacin da suke yunkurin tserewa daga babban gidan yarin Mogadishu. A Najeriya, ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana nasarar da ake samu wajen katse hanzarin 'yan tada ƙayar baya da suka addabi wasu yankunan ƙasar. To ko menene yasa ake samun karuwar tsaro a arewa maso gabashin Najeriya yayin da harkokin tsaro suke ƙara taɓarɓarewa a arewa maso yammacin ƙasar?
Yanzu kwana biyu baka ji ba cewa ana wani abu a Kebbi. Sokoto ta ɗan yi sauƙi, Niger ta ɗan yi sauƙi. Inda kake jin rigima yanzu Zamfara ne. Mutane ba su duba sauƙin da aka samu.
To muna tafi da ƙarin bayani a filinmu na Gane Mana Hanya, sannan kuma akwai amsoshin takardunku. To amma da farko ga labarin duniya. Isra'ila ta ce mummunan harin da ta kai kusa da Khan Yunis a zirin Gaza ta aiwatar da shi ne musamman don babban kwamandan sojin Hamas. Nan gaba kaɗan ne dai ake sa ran Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai wata ganawa da manema labarai. Ma'aikatar lafiya ta Hamas a Gaza ta bayyana cewar sama da mutane 70 ne suka rasa rayukansu a hare-haren, yayin da kusan mutane 300 suka samu muggan raunuka.
صاروخ زنانة نزل بعد الصاروخ ثلاث صواريخ ورا بعض.
Wani da abin ya faru a gabansa yake cewa makami mai linzami guda ne ya fara fadowa, daga nan kuma sai ga uku sun rikito, nan take wancan gidan ya rushe, sai ga gawarwakin mutane kwance a kan titi. A baya sojin Isra'ila sun ayyana yankin Mawasi mai cunkoson jama'a a matsayin gurin da ke zaune lafiya. Siriya ta shaidawa makociyarta Turkiyya cewar daidaituwar dangantaka tsakanin su za ta dogara kan janye dakaru daga yankunanta da Ankara za ta yi. Sanarwar ta zo ne kwanaki kalilan bayan shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ce yana duba yiwuwar gayyato takwaransa na Siriya Bashar al-Assad don tattauna hanyoyin maido da alaƙa tsakanin ƙasashen biyu. Dangantaka ta yi tsami tsakanin Turkiyya da Siriya tun farkon fara yaƙin Siriya bayan Ankara ta goyi bayan 'yan tawaye.
Kuzey Irak'taki Pençe Harekatı'nda
Mr. Erdogan yake cewa nan ba da jimawa ba za mu kawo ƙarshen ayyukan soji a arewacin Siriya da Iraki. Sojojin dai sun yaƙi Kurɗawan da suka yi rikici da ƙasar ta Turkiyya ne shekaru da dama da suka gabata. Wata kotu a Pakistan ta yi watsi da hukuncin da aka yanke wa tsohon firaministan ƙasar Imran Khan da matarsa bisa samunsu da laifin yin aure ba bisa ƙa'ida ba. A watan Fabrairu ne aka yanke wa Mr. Khan da matarsa Bushra Bibi hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 7, bayan da aka same su da laifin karya dokar musulunci ta hanyar rashin kiyaye lokacin da ake buƙata tsakanin saki kafin sake yin aure. Alkali ya bayar da umarnin sakin ma'auratan nan take idan har ba ana tuhumar su da wasu laifukan ba.
We heard within an hour that he had been arrested on
Wakiliyar BBC ta ce cikin sa'a ɗaya mun ji an sake kama Imran Khan sakamakon wasu tuhume-tuhume uku daga kotun hukunta ayyukan ta'addanci. Da haka har yanzu Imran Khan na kurkuku a tsare kamar yadda yake tun a watan Agustan bara. Mr. Khan ya bayyana tuhume-tuhumen da ake masa a matsayin ɓata suna irin na siyasa. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Dakarun tsaro a Somalia sun ce wasu fursunoni biyar da ake zargin 'yan ƙungiyar Al-Shabab ne tare da masu aikin gadi uku sun mutu lokacin da suke yunkurin tserewa daga babban gidan yarin Mogadishu. Rahotanni sun bayyana cewar mutanen sun shigar da harsashai da bindigogi ɗakunan da ake tsare da su.
An fara arangamar ne da musayar wasu abubuwa masu fashewa kafin daga bisani fada ya kaure tsakanin fursunonin masu ɗauke da makamai da masu tsaron gidan yarin. Wani jami'i ya ƙara da cewar akwai wasu fursunoni takwas da kuma sojoji uku da suka jikkata. An ƙara da cewa babu tabbas kowane fursuna ya samu damar tserewa daga gidan kurkukun. 'Yan sanda a lardin Verona da ke arewacin Italiya sun kuɓutar da leburori 33 'yan asalin ƙasar Indiya daga wani aiki da suke mai kama da bauta. An gurfanar da wasu mutane biyu da ake zargi da laifukan bautar da mutane. Mutanen, waɗanda su ma 'yan ƙasar Indiya ne, sun mallaki wasu kadarori da ƙimar su ta kai dala 500,000. 'Yan sanda sun bayyana yadda mutanen suke yaudarar leburori daga Indiya su karɓi bashin maƙudan kuɗaɗe. Ana tilastawa wato leburorin aikin sa'o'i 12 a mako domin biyan bashin da aka lafta musu. Tuni aka canza wa leburorin guraren zama da kuma ba su damar samun shaidar zama a ƙasar ta Italiya. Italiya na fuskantar ƙarancin ma'aikata, lamarin da ya sa hukumomi bayar da damar baiwa 'yanci rani izinin aiki a ƙasar. To amma shirin cike yake da maguɗi. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Nabeela Mukhtar Uba da amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barka da kasancewa tare da mu ta filin amsoshin takardunku. Sunana Nabeela Mukhtar Uba, kuma ni zan jagoranci shirin a wannan makon. To zan buɗe shirin da tambayar Ahmad Yarima Jos da yake cewa me yasa ake samun masu duhun fata da yawa a ƙasar Indiya? Shin 'yan asalin ƙasar ne ko kuma zuwa suka yi daga wata ƙasa? Wannan tambaya ta samu amsa daga Muhammad Awal Yusuf Aliyu, wani ɗan Kano da ya taɓa zama a Indiya. Ga kuma abin da ya shaida wa abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa a tattaunawar da suka yi.
Gaskiya ne, a Indiya akwai ƙabilu da yawa sama da yadda suke a Najeriya, don aƙalla suna da ƙabila sama da 1,000 masu harasa daban-daban da kamanni daban-daban. Kazalika yankin kudancin Indiya baƙaƙe sun fi yawa, daga kan Hyderabad zuwa abin da ya can ƙarshen Indiya wajajen su Bangalore, har kuma in ka tsallaka ma Sri Lanka, wanda su ma da suna ƙarƙashin Indiya. Ko shakka babu akwai bambanci tsakanin fararen da kuma baƙaƙen.
Menene bambancin?
Tarihi yana nuna cewa su waɗannan baƙaƙen su ne asalin Indiyawa waɗanda suke zaune a wannan yanki, amma fararen zuwa suka yi. Fararen su ake kira da Aryans, baƙaƙen kuma su ake kira da Dravidians, wanda gaskiya akwai turka-turka wajen nuna asalin waɗanda suke da gargajiyar zama a nan ƙasar Indiya, kamar mutanen da ke yankin Tamil, ka iya cewa su ne har zuwa Sri Lanka ɗin, su ne kuma baƙaƙen waɗanda ake kiransu Dravidians. Suna ganin kamar waɗannan sun yi musu kutse ne, su waɗannan Aryans ɗin, wanda su ne fararen wanda galiban sun fi zama a yankin arewacin Indiya, wanda in kika ɗauka daga ɓangaren su Haryana, ɓangaren Punjabi kenan, zuwa tsakiya-tsakiya wajen Mumbai har cikin Pakistan ma, kamar ana ganin waɗannan Aryans ɗin kutsowa suke daga ƙasar Iran. Don haka za ki ga a taken ƙasar India da ake amfani da shi a yanzu sunan Dravidians ɗin ne kawai, babu sunan su waɗannan fararen Aryans. Punjabi, Sindhu, Gujarat, Maratha, sai su ce Dravid, Utkal, Banga. So kin ga Dravid ne suka zo amma babu sunan Aryans.
Aryans.
Eh, wannan shi ke nuna su Aryans ɗin shigowa suka yi kuma su farare ne, to amma asali Dravidian su ne a wannan yanki. Sannan kuma kasancewar su asali a yankin kudancin Indiya. Kasancewar su waɗannan 'yan yankin kudancin Indiya ɗin baƙaƙe, malaman tarihi na cewa, kin san idan tarihi ya nisa akan rasa tabbacin magana, amma dai ana yawan maimaitawa bisa yadda aka samu kaɗan daga cikin rubuce-rubucen malamai masana tarihi cewa Annabi Adam baƙi ne kuma an sauke shi a nan yankin ƙasar Indiya ko kuma a ce Sri Lanka a wannan lokaci, so shi yasa mutanen yankin suke a matsayin baƙaƙe. Sannan kuma ita na Hauwa tana daga cikin fararen mutane.
Waɗanda ya sa aka ta sauka a yankin can wani tsibiri da ake ɗan rikici a kansa a nan da yankin India da Pakistan, Kashmir kenan, Jammu and Kashmir, wanda ta sa komai aka shuka a yankin yake kyau kuma ake samun tarurrukan wuta da sauran abubuwa makamantan haka. So wannan shine dai abin da malaman tarihi ke faɗa a wannan yankin ƙwarai da gaske, Allahu a'lam.
To misali Malam Auwalu, su waɗannan kenan su 'yan Indiya ne, ba za a ce musu ko daga Afirka suka zo ko kuma ba 'yan ƙasa ba ne, 'yan ƙasa ne wanda ma suke nuna tabbacin haƙiƙan cewa su ne ma asalin 'yan wannan yanki.
Eh, gaskiya ba za a ce su 'yan Afirka ne daga Afirka suka zo ba, domin tun da 'yan nan ne.
Tunda 'yan nan ne.
Akwai waɗanda suka zo daga yankin Afirka ɗin, ana kiransu Siddi. Waɗansu mutane ne wanda a lokacin safara ta wato bayi aka yi tafiya da su, za ki gan su baƙaƙe ne saɗak, su ma dai a cikin yankin Indiya suke, kuma suna da yawa musamman a yankin Tamil ɗin da kuma garin su Mahatma Gandhi kenan, wanda suke magana da harshen Telugu da kuma na ɗan manta sunan yankin, amma dai suna nan mutane 'yan Afirka, amma sun manta harshen su waɗanda aka ɗebo su daga Afirka. Kazalika kuma akwai wato Indian diaspora, wato Indiyawa masu yawon kasuwanci a duniya waɗanda suka zauna a South Africa shekara kusan 100 baya ko fiye da haka ma, wanda ta sa da Mahatma Gandhi ya gama karatu a England ya fito a matsayin lauya yana ɗan shekara 21, aka tura shi can yankin South Africa saboda tsangwama da Indiyawa ke samu wacan yayin kasuwanci, wanda ta sa ya je shi ma a cikin jirgi aka ɗan tsakure shi ya fara jin ba daɗi. Daga nan ya ɗan fara ƙoƙarin yin struggle gurin nemar wa Indiyawa 'yanci a nan wurin. Tafi tafi dai sai kuma wani yaƙi ya ɓalle wanda ake kiransa Zulu War, wanda ya faru 1906. Wannan yaƙin da ya faru a nan yankin South Africa, kasancewar kasuwanci kowa yana zuwa, har yanzu akwai Turawa da sauran mutane a wurin. So kazalika wancan lokacin ma akwai Turawa ɗin, akwai kuma Larabawa, akwai 'yan Afirka daga ko'ina wanda suke South Africa ɗin, sannan kuma India su ne majority a wannan lokaci wanda dai suka zo daga wajen yin kasuwanci. So wannan yaƙi ya sababa Indiyawa da dama suka yi gudun hijira, su ne suka fantsama a yayin gudun hijira daga ruwa wanda yake gefen South Africa, suka tsallaka yankin su Madagascar, wasu suka zauna a Mauritius, wasu kuma suka tafi yankin Caribbean. Akwai wasu ƙasashe irin su Guyana, irin su Suriname, irin su Trinidad and Tobago, a duk suka zauna dai a gefen wannan garuruwan. So hakan ya sa an samu auratayya ƙwarai da gaske tsakanin baƙaƙe da farare 'yan Afirka da kuma su kansu Indiyawa ɗin.
To misali To misali Malam Auwalu, su waɗannan baƙaƙen Indiya wanda suke a kudancin Indiya, shin harshen su ɗaya, yaren su ɗaya da kamar su ɓangaren 'yan Aryana fararen kenan?
Na'am. A'a, gaskiya ba yaren su ɗaya ba. Har yanzu akwai rashin jituwa tsakanin su baƙaƙen, musamman Tamil Nadu wanda aka canza sunan garin su zuwa Chennai, da kuma su waɗannan fararen da suke fitowa a fina-finai.
Wato ana nuna bambancin launin fata ne?
Su suna cewa akwai bambancin launin fata sosai ma kuwa. Har yanzu akwai cin karo tsakanin waɗannan ƙabilun guda biyu, harshen Tamil kenan da kuma Hindi.
Muhammad Awwal Yusuf Aliyu, wani ɗan Kano da ya taɓa zama a Indiya kenan. Sai kuma tambayar da ta fito daga Lawal Rabakaita da yake neman sanin ko akwai kuɗin da ake bayarwa idan aka baiwa ɗan wasa katin gargaɗi ko kuma jan kati? Awwal Ahmad Janyau ya gabatar da wannan tambaya ga Salisu Musa Jigus, mai fashin baki kan al'amuran wasanni, inda ya kada baki ya ce.
To eh, akwai, amma ya danganta da tsarin yadda aka tsara gasar. Kamar misali, bara mu ɗauki Najeriya. A Najeriya da ana yi a Professional Football League, a ce idan an yi wa ɗan wasa red kati, ₦10,000 ake biya. Idan an masa kuma yellow kati, katin gargaɗi, shi kuma ana biyan 5,000. Sannan a wasa irin na anda anda anda, wanda za a ce anda kaza anda kaza anda kaza na duniya, shi ba a biyan ko kwabo a wannan. Amma a manyan gasa da ake yi na tournament akwai kuɗi da ake biya duk lokacin da aka yi jan kati ko kuma yalan kati idan an yi. Ka ji yadda tsarin
Eh, to amma wani zai mamakin wasu 'yan wasan kamar sun san za a ba su kati kuma sai su yi duk da kusan kuɗi kuma za a biya.
yake. To amma idan sun yi irin wannan laifin, ai yana shafar su su kuma a irin albashinsu da ake biyan su. Saboda haka duk lokacin da wani jawo wani abu, wata ƙungiyar tana cewa ba za ta ciri abin da shi ɗan wasan janyo mata daga cikin abin da take biyan sa. Saboda haka za a yi deduction.
Kenan akwai laifin da idan ɗan wasa ya ƙungiya za ta biya, akwai kuma wanda shi zai biya.
Eh, to ka san akwai wanda za a ce wannan da niyya aka yi, wannan ko ba da niyya ba ne, wanda ake cewa unintentional da kuma intentional. To wani lokacin ko da ko unintentional ne, ko da ba su niyya ba, saboda ai su kungiyoyi suna yi wa ɗan wasan su ce musu kada su ja kaza, kada su kaza, kada su kaza, kada su kaza, saboda dokokin da suke karanta musu. To duk lokacin da mutum ya karya dokar, akwai yiwuwar cewa akwai wani hukunci da za a yi masa na karya dokar da ya yi akan abin da yake samu shi.
Saboda za ga wasu ko da sun ci ƙwallo a raga, sai ka ga sun cire riga kuma sun san za a ba su katin gargaɗi.
To irin wannan akwai hukunci su ma da masu ƙungiyar suke musu. Kamar ɗan wasa ne a ce yana yin wasa ko baya motsi a cikin fili, wanda za a ce idan an tashi wasa ko an je rabin hutu na wasa, za a yi amfani da irin guje-gujen da ya yi domin a yi masa sakamako ko kuma a ba shi sakamako na hukuncin da ya kamata a yi masa na bai taka rawar gani ba ko kuma ya taka rawar gani, gwargwadon irin abin da mitar da take jikinsa ta yi ridin ta karanta cewa ya yi tafiya lokaci kaza ko kuma ya zirga-zirga ta minti kaza ko ta kilomita kaza fa kaza, irin waɗannan abubuwa. To haka hukuncin yake tabbata a kansu idan sun yi hukuncin da ya shafi kulab ɗin kai tsaye.
Salisu Musa Jegus kenan, wani mai fashin baki kan al'amuran wasanni a Najeriya. To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirin na amsoshin takardunku. Sai ku tara da mu a wani makon domin sauraron wani sabon shirin. A madadin waɗanda suka dafa shirin ya zo gare ku, Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mu huta lafiya.
To a gaishe da Nabeela Mukhtar Uba. Yanzu ƙarfe 9 saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. Gwamnatin Najeriya ta ce tana maraba da tuban duk ɗan fashin dajin da ya ajiye makami ya rungumi zaman lafiya, kamar yadda take karɓar 'yan Boko Haram ɗin da suka miƙa kansu. Ta ce amma dakarun sojinta za su ci gaba da lugudan wuta ta sama da ta ƙasa akan 'yan bindigar da suka zaɓi ci gaba da ayyukan tarzoma. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya ce matakan da suke ɗauka suna tasiri wajen katse hanzarin 'yan tada ƙayar bayan da suka addabi ƙasar. Tun da farko a wannan tattaunawar cikin filinmu na Gane Mini Hanya, editanmu Aliyu Abdullahi Tanko ya fara da tambayar ministan tsaron ko me zai ce akan matsalar taɓarɓarewar tsaron da Najeriya ke fama da ita?
Da sauƙi in ka bi inda aka taho baya, in ka ɗauki North East ana samun sauƙi sosai domin an takura su mutanen nan, kuma ba za ka ji wani abu ba yawanci yanzu sai a Borno, tunda kaga da Yobe da Adamawa da sauransu da sauƙi. So ina ganin ana samun sauƙi. Kwanan nan sun yi suicide bomb, sun kashe mutane. To wannan kuma ya faru ne saboda irin takura da aka yi musu. Kasan suna so su nuna wani abu da zai firgita mutane. To amma shi ma mun ɗauki mataki, da yardar Ubangiji za mu yi maganin su tunda kaga.
Amma kai da kanka kayi maganar an yi ƙunar baƙin wake, wanda kuma shine karan farko a cikin shekaru da dama. Baka ganin cewar allura ne ke neman ya toro garma, ko kuma a ce wankin hula ya riga ya kai ku dare?
Mu da muke cikin wannan lamari mun san ba haka ba ne, domin iyakar wutar da ake musu ne. Yanzu kusan tsawon watannin nan ana wuta sama da ƙasa, wanda da yana daɗewa ba a yi haka ba. Yanzu haka muna operation da ake kira Desert Sanity 3 da kuma Lake Sanity 2, wanda Lake Sanity 2 ɗin na haɗin gwiwa ne da Chadi da Kamaru, kuma Kuna da rahoton irin ci gaban da ake samu, tunda ko satin da ya wuce kaga an fitattaki 'yan Boko Haram ɗin nan da yawa a area Lake Chad, kuma na jin ko Asabar ko Ladi an fatattake 'yan Boko Haram a Sambisa, wanda yana cikin labaran da kuka gani. Kuma maganar da ake yi, takura su ɗin nan da aka yi shi ta sa dole su tunanin me za su su dan firgitar ko su tsoratar da mutane, shine suka yi wannan abin. Kuma da yardar Ubangiji muna bi, tunda kaga an kama mota da bama-bamai a ciki wanda da suke so su je su sauko da turken wutar lantarki ko kuma su shiga mutane su sa. Kullum ana ta ƙoƙari, kuma da yardar Ubangiji za a ci gaba da ƙoƙarin nan, kuma ba zai faru ba insha Allah.
Honorable Minister, kai da kanka ka ce ana samun nasara a ɓangaren haɗin gwiwa da jami'an tsaro haka da sauransu. Kamar baka ganin wannan batu na makwabta kamar su Nijar da yanzu ba a tare watakila zai iya jawo koma baya?
To, kamar su Nijar su ma suna ta nasu faman, kuma kamar yadda ka gani mai girma shugaban ƙasa ya haɗa da shugaban ƙasar Senegal da na Togo su ci gaba da magana da 'yan uwanmu a ga yadda za a daidaita. Kuma mun san matsalolin da suke faruwa a tsakanin bodojin da kuma yadda aikin ya kamata a yi tare, kuma da yardar Ubangiji za a yi tare. Amma a yanzu dai mun yi daga, mun san da wannan matsala, kuma muna kula da abin da zai shigo da abin da zai fita.
To kamar a arewa maso yamma watakila a iya cewa nasarar da kuke tunanin kun samu a arewa maso gabas, a arewa maso yamma kamar abubuwan ba sa tafiya yadda mutane ke so, kullum kuka ake yi ana ta raba mutane da muhallansu.
To, wane kuka ka ji da a Niger kullum rigima, a Kebbi kullum rigima, a Sokoto kullum rigima, Zamfara, Kaduna da Katsina kullum rigima. Yanzu kwana biyu baka ji ba cewa ana wani abu a Kebbi. Sokoto ta ɗan yi sauƙi kwana biyun nan, Niger ta ɗan yi sauƙi kwana biyun nan. Inda kake jin rigima yanzu Zamfara ne ko Katsina ma da kansa gwamnan ya ce an samu ci gaba. Kuma shi kansa gwamnan Zamfara ya ce an samu ci gaba gwargwadon iko. Ana samun sauƙi to amma ka san duk inda aka samu wani abu babba aka ɗan yi, mutane ba su duba sauƙin da aka samu, kuma ba su bibiyar lissafe-lissafe da kuma koke-koke da kuma yawan abin da ake yi a da. Yaushe rabon da ka ji wani abu a Kebbi? Kuma ita kanta Sokoton yanzu kusan sati biyun nan an sami sauƙi.
Amma shi wanda yake zaune a Zamfara ko Katsina so yake bacci da idonsa a rufe, ba zai duba cewar ko makwabtansa su sun samu sauƙi ba idan shi bai samu sauƙi ba.
To ai ana ka kuma ita kanta Zamfara ba ko ina ba ne ake da wannan matsalolin. Yawan wurare sun samu sauƙi, kuma sauran da suka rage muna aiki a ka, da yardar Ubangiji za a yi. Kuma kuna hira da mutane a can, kuna ji in za a faɗi magana ta gaskiya, wurare da yawa sun samu sauƙi a Zamfara kanta, a Katsina ma wurare da yawa sun samu sauƙi. Kamar yadda na ce ma, ko a lokal government ɗaya yau a je nan, gobe a je can, jibi a je can, mutane za su ga cewa kamar ba a yin komai. Amma sojoji na ƙoƙari na ƙasa da na sama, kuma sanin manya-manya 'yan fashin da ake cewa ga su sun isa, an kashe yafi guda 20. Su Damina, su Ali Kawaji suna nan da yawa, su Dangote wanda aka kashe, kuna da labarin su kuma kun san an kashe su, kuma ana bi ana yi, kuma da yardar Ubangiji za mu ga ƙarshen wannan lamari.
To kamar jami'an tsaron da suke fagen daga, lokuta da dama akan ji amansu akan cewar ba a ɗaukan ɗawainiyarsu yadda ya dace, ba makamai isassu, babu batun ɗawainiyarsu ta abinci da sauransu. Kamar wani hali ake ciki akan wannan?
To ba dai yanzu ba ka ji wannan, watakila tsohuwar magana ce ta tun kafin mu zo. Ni sanin kaina tun da muka zo ba abin da muka nema Gwargwadon iko a wajen shugaban ƙasa na yadda za a yi maganin yaƙin nan, gwargwadon iko bai bayar ba, bai ba sojojin nan ba. Kuma ka san makamai da kayan yaƙi suna ɗaukar lokaci kafin a siyo su su zo. A yanzu haka muna da kayayyakin yaƙi sama da ƙasa da yawa akan hanya suna zuwa, kuma za a ci gaba da wannan abin, kuma da yardar Ubangiji za a ga ƙarshensa.
Kamar ku yanzu idan za ku duba inda ake da kuma inda aka baro, matsayinka na ministan tsaron Najeriya, kamar me za ka ce kai?
To ai an daɗe ana samun ci gaba inda aka fito. Waccan gwamnati ta yi nata ƙoƙari, mu ma ko mun zo mun ɗora inda ta ajiye. Duka kowa yana nasa ƙoƙarin, kuma ana samun ci gaba a kan inda muka bari.
Kamar a shekarun baya akan ji rashin jituwa tsakanin hukumomi na gwamnati ko tsakanin 'yan sanda da sojoji wajen tabbatar da tsaron, sai ka ga babu abin da Turawa ke cewa synergy da kuma collaboration. Kamar ya ake ciki?
To yanzu duka a theaters ɗin wuraren da ake yaƙi akwai abin da muke kira jointness, akwai aiki tare da duk wayannan jami'an tsaron, kuma suna aiki tare, kuma za ka ga cewa da mu ministocin tsaro da National Security Advisor da su minista na interior da na police muna zama lokaci-lokaci, muna bayani, muna duba matsalolin nan, kuma kanmu a haɗe, kuma kowa niyyarsa a sami sauƙin wannan abin, domin lokaci ya kai da za a ƙare wayannan fitintunu.
Wata magana da yawanci za ka ga baki bai zuwa ɗaya shine batun yadda za a yi da 'yan bindiga ɗin nan. Sulhu ko ƙarfin soja. Kamar gwamnatin tarayya ƙarƙashin ma'aikatar tsaro, a matsayinka na minista, kamar ku me kuka fi mai da hankali a kai?
A baki ɗaya ne, baki yana daidai ɗaya da kowa. Yanzu abin da muke yi a North East wajen 'yan Boko Haram, ka sani cewa duk wanda ya zo ya ajiye makamai ya ce ya tuba, ana karɓarsa. Haka nan ma duk wanda ya zo ya ce ya tuba ya bari, za mu karɓe shi, za mu tabbatar cewa ya tuban, mun karɓi makamansa ya daina. Wannan kuma duka gwamnonin da mutanen da suke magana sun yadda duk wanda ya ajiye makamansa ya tuba shikenan. Amma yaƙi ba za mu bari ba, za mu yi ta bi sai mun kai ƙarshen wannan lamari, sai dai in mutum ya tuba ya bari kuma.
Irin 'yan Boko Haram da suka tuba ɗin nan da wannan shirin na gwamnatin tarayyar Najeriya na sake tsugunar da su, na ƙara mai da su cikin al'umma, na reintegration ɗin nan da sauransu, kamar ina aka kwana yanzu a wannan tsarin?
Eh, har yanzu ana yi, saboda su can watakila wani abu ne na addini aka cusa musu a kai, sai an samu an warware musu wannan fahimta wacce take ba ta daidai ba ce. In Allah ya sa aka warware musu wannan fahimta, sai kuma a integrating da su cikin mutane, kuma kaga ana yi lokaci-lokaci, kuma ana samun sauƙin al'amarin.
Kuna ga wannan hanya ce da za ta iya kawo ko taimakawa wajen cin ko samun galaba a kan 'yan Boko Haram ɗin?
To ga yanzu dai kaga kusan duk sati zaka ji da yawansu da su da 'ya'yansu sun bari sun dawo sun tuba, da yawansu suna ta dawowa suna ta tuba suna ta bari, kuma su ma 'yan Najeriya ne suka ce sun tuba, to dole a duba yadda za a yi a ga cewa tuban na gaskiya ne, kuma ya za a yi a warware wancan abin da aka cusa musu a kansu wani iri.
Yankin arewa maso tsakiyar Najeriya akwai matsalar manoma da makiyaya da sauransu waɗanda abubuwan sun lafa yanzu. Kamar me kuke yi a taƙaice na ganin cewar zaman lafiyan ya ci gaba da ɗorewa, ba wai a ce bayan wani lokaci kaɗan a koma ruwa ba?
To kamar yadda ka sani, gwamnonin nan su ma dukkan da ake samun matsalar tsaron nan a tsaye suke, kuma suna iya nasu ƙoƙari su fidda wa su makiyaya nasu haƙƙi, su fidda wa manoma nasu haƙƙi domin a sami zaman lafiya. Tabbatar an fitarwa da kowa haƙƙi shi zai sa cewa a sami zaman lafiya. Kai makiyayi kana da wurin yin naka kiwo, kai manomi kana da gonarka ta noma, wani bai shiga haƙƙin wani ba. Kuma gwamnonin a yanzu gaskiya suna ƙoƙarin ganin wannan zaman lafiya ya tabbata.
Yankin Niger Delta akwai tsari na tsaro ɗin nan da kuka bayar da aka ba kamfanoni masu zaman kansu, sai yawan man da ake haƙowa suka ci gaba da ƙaruwa. Kamar wannan tsari ne yanzu da za a ci gaba da bi ko kuwa akwai wani tunani da kuke yi?
To ka san komai canja yake, a yanzu dai suna nan suna wannan aiki, Kuma kamar yadda ka sani, sojojinmu na ruwa an sai musu kayan aiki da yawa, kuma ko kwanan nan mun ƙaddamar da wasu ƙwararrun sojoji da za su rinka irin wannan aiki tare da sojojin ruwa.
Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar a tattaunawarsa da editanmu Aliyu Abdullahi Tanko. To idan kuka duba shafinmu na intanet a bbchausa.com, mun wallafa labarin da ke cewa bayanai daga jihar Kano na cewa an cinna wuta a fadar sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu a gidansa da ke Ƙofar Kudu. Sannan mun wallafa ziyarar da shugaban Gini Bisau ya kai zuwa ƙasar China a cikin hotunan Afirka. To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Fatawul Muhammad, Zulaiha Abubakar ke cewa mu kwana lafiya daga sashen Hausa na BBC.